I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman duba da cewar an karkare kakar wasa ta bana ƙwarai da gaske, gasar cin kofin La Liga, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar cin kofin NPFL ta Najeriya an karkare ta ƙwarai da gaske, har da gasar Bundesliga, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, duk wata gasar league na cikin gida da ka sani an riga an karkare ta ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan makon. Duba da cewar akwai jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin Club World Cup ta nahiyar Turai din da ake shirin fara a watan Yuli shekara ta 2025 mai zuwa. Bayanai da yanzu riga sun tabbata a gasar ajin Premier cewar Liverpool ta girgiza kofin ta kamar yadda muka yi tsammani. Amma kuma tabbas akwai bayanai a cikin sansanin Manchester United, tunda mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya yi bayani bayan an karkare karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda muna iya cewar Manyu ta shammaci Aston Villa, ta doke Aston Villa, inda ta kawo ƙarshen fatan Aston Villa gabaki ɗaya da dangana gasar cin kofin zakarun a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi kalaman mai horaswa Ruben Amorim, za mu dubi bayanai da suke fito a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United gabaki ɗaya, saboda manyan da alama dai ta yi nisa tattaunawanta da ɗaya daga cikin 'yan wasan da take son cefanowa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, inda ake sa ran cewar nan ba da jima ba shi ma zai tabbata cewar sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ne. Ina makomar Alejandro Garnacho bayan bai murza wasan ƙarshe da Manchester United ta murza a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila ba? Za mu dubi waɗannan bayanai gaba ɗaya, har da wasu bayanai da suka fito kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim da shirye-shiryen Manchester United na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ita ma Chelsea ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kai tsaye bayan ta doke Nottingham Forest. Chelsea ta taka rawar gani ƙwarai da gaske. Za mu dubi karawanta da Nottingham Forest insha Allah. Kafin kuma mu je ga matakin masu kofi, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wacce kamar da ka sani ta lashe wannan kofi ta girgiza shi, inda ɗan wasan ta na gaba Muhammad Salah ya kafa tarihi a wannan kara. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu dangana sansanin Arsenal, nan ma dai an karkare wasanni ƙwarai da gaske, amma za mu ɗan yi duba na tsanaki ne dangane da wasu kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta a 'yan kwanakin baya bayan nan, da kuma kalaman da ya bayan karkare karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya kafin mu dangana sansanin Manchester City, sai mu karkare bayanai gabaki ɗaya a ƙasar Ingila da gasar ajin Premier. Dan Man City ita ma ta samu tikitin dangana gasar zakaru, mai horas da ita Pep Guardiola ya yi bayanai ƙwarai da gaske a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta samu wannan tikiti da kuma dai shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa, har ma da bayani dangane da gasar cin kofin Club World Cup da mai horaswa Pep Guardiola yi a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware bayanan a gasar ajin Premier duka. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid a gasar La Liga, nan ma dai akwai bayanai, tunda kamar yadda ka sani Barcelona ita ma a ranar Lahadi da ta gabata ne ta karkare wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ta doke Athletic Club da ci 3-0. Kamar yadda ka sani, Robert Lewandowski ya dan tara ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, inda ya fita yaƙin mintin ƙarshe na ganin ya lashe takalmin zinare, a ƙarsa bata cimma ruwa ba, amma Barcelona ta lashe gasar La Liga. Kuma za mu ji bayanai daga bakin Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, duka dai shirye-shiryen tunkarin kakar wasa mai zuwa. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Baba mai furfura ya tafi. Sabon mai horaswa Xabi Alonso ya isa birnin Madrid. Akwai bayanai kan shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa, har ma da gasar cin kofin Club World Cup da ƙungiyar ta Real Madrid take ci gaba da shirye-shiryen tunkara. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya, har ma da yunkurinta na cefano Alvaro Carreras a wannan kasuwa. Duka ne za mu baka cikakken bayani insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo. Kafin mu dangana ko ina, dole ne a daidai wannan lokaci in tsaya domin ganin cewa na miƙa saƙon godiya na musamman ga ilahirin jama'a sama da mutum 16,000 da suke bibiyan wannan shafi ko shakka babu. Kakan wasa ta kammala, an yi dogon tafiya ƙwarai da gaske, an kwana biyu ana gwagwarmaya, ana maganan wata kusan 9 ne zuwa 10 aka fafata wasanni, kuma ƙwarai da gaske mutane sun kasance suna bibiyan wannan shafi a duk lokacin da wasannin nan suka gudana. Sai dai mu yi godiya 100% ƙwarai da gaske.
An ba ku ba wannan shafin, an babu ku babu ni ƙwarai da gaske. Muna godiya 100% da rawar da kowa taka, kallon faifan bidiyo, tura saƙonni akai-akai daga sassa daban-daban, babu dare babu rana, wanda wannan tabbas ya kasance muhimmin abu da ya taka rawa a wannan shafi wajen ganin cewa an ci gaba da kawo waɗannan bayanai. Bayani na gaskiya shine a wannan kakan data ta ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske, ta yi tashin gauran zabo dan ta yi wuta, amma duk da haka ba mu ji kunya ba saboda mutane albarka ne ko shakka babu. Sai dai mu ce kowa Allah ya saka masa da alheri rawar da ya taka. Yan comment section kuma muna godiya, ba za mu manta da ku ba. Manya ci gaba da sayar muku da masa, kuna ci kuna diyar ku, muna kallon ku. Allah ba da sa'a. Su shaya ne yan manyu ne ba, yan manyu ne yan comment section nan duka. To ba manya ba ne dama shugaban su Allah da Annabi. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki. Muna godiya 100% ƙwarai da gaske. Allah ya kai mu kakan wasa mai zuwa mu ga yadda abubuwa za su kasance. Yanzu hankalinmu zai karkata kan gasar cin kofin Club World Cup, gasar cin kofin UEFA Nations League da kuma kasuwar musanyar 'yan wasa. Amma a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Alhajin Allah, Manyu ta maki duniya, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ƙwarai da gaske. Nace zancen banza zancen wofi, to bai saba guzura ƙwallayen a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ba. Kaga Tottenham dukan tsiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ta musu ba. Brighton ta ba su ruwa ina gama 4-1. Nace to ka gani Manyu sun gagara, wallahi tallahi sun gagara. To abu ya riga faru yanzu, sai dai kawai ai godiya a ce shikenan kaka ta riga ta kammala su gode Allah. Dan wannan kakan ya kamata a ce tuntuni yan manyu sun yi addu'a ma wani ibtila'i ya faru an rufe ta ne saboda gwagwarmayan da suka yi, wahalan da suka sha, rashin nasara 20 a kakan wasa guda tun shekaran 1975 lokacin a wannan kakan gasa mai daraja ta biyu suka dangana, wato relegation a turance. Manyu lamarin su sai a hankali a wannan kakan. Ruben Amorim ya yi bayanai bayan an karkare wannan wasa, duk da cewa a wasan akwai wani ɗan tashin tashina da ya gudana. Eh, dan ka sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta ce ba a kyauta mata ba. An kai ta Ibadan a wannan kara. Mai tsaron raga Altay Bayindir ya kama ƙwallo ya saki an buga ta a raga, sun ce alamfir ba haka ba ne. Yawa dan wasa Morgan Rogers shine sa kafar sai cire wannan ƙwallo a wannan wurin ya kuma buga wannan ƙwallo a zare, ba maganar laifi da aka tafka ƙwarai da gaske. Alƙalin wasa cewa kafin Morgan Rogers ya buga ƙwallon ya busa wusar. Dan haka na'urar biyar ba ta isa da shiga ba. Shikenan magana riga da ya kare. Kaga dai koma menene faru, wannan kuskuren tana kan alƙalin wasa shine kawai abin da za mu ce. Alƙalin wasa tafka kuskure kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta sha ƙasa. Duk da haka sun rubuta takardar ƙorafi na musamman sun danka shi ga wato shalkwatar hukumar alƙalan wasa a ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun rubuta takarda sun ba wa hukumar PGMOL kamar yadda ake faɗa a turance, wanda wannan takarda yana nuna takaicin su ne da rawar da wato alƙalin wasa mummunar rawa da ya taka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Maganar gaskiya shine ko billahi lazi Aston Villa ba wani maganan wai kuskure da alƙalin wasa, kawai ba su yi ƙoƙari ba shikenan. Wannan kakanni ba ga ƙungiyar ma da ta zo filin wasa na wato Old Trafford ta tsira da mutuncinta kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ko ce ƙungiyar da ta zo ta yi gwagwarmaya a filin wasa na Old Trafford kamar yadda Aston Villa ta zo ta yi ba. Babu abin da suka yi, sun bar Manyu sun buga wasan ne kamar suna tsoro ne saboda Manchester United din suna tunanin za su mai da martani bayan abin da ya faru a gasar cin kofin Europa wannan wasan ƙarshen. Ai dama na faɗa ce ni ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ne ba zan je ba. Kaga da yawa ba su je ba yi. Me zaka je kalla to? Babu. Amma Bruno ya saro ƙwallo mai kyau, amma Diallo ya sha bugun da kai sai mai tsaron gida dan a taimaka wa dan wasa Christian Eriksen ya ban kwana da magoya bayan Manchester United, an ba shi ya zura ta raga. Bruno ya nuna halin dattaku ko shakka babu. Amma dai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya bayani, ya ce a mataki na farko shine zai fara tura saƙon wato zai fara tura saƙo a mataki na farko na neman abuwa daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa wannan kakan ta kasance kaka mai ɗauke da takaici kuma sun ɗura takaici a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa tabbas ba su taka rawa ba daga shi har 'yan wasan ƙungiyar. Mataki na biya bayyana cewa saƙon godiya ne na musamman ga magoya bayan ƙungiyar saboda goyon baya da suka nuna wannan ƙungiya tun daga mintin farko har wannan mintin ƙarshe na wannan kakan. Ya bayyana cewar yanzu wannan kakan wasan da aka karkare ta zama abin da ya wuce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa watanni 6 da suka gabata lokacin da ya shigo cikin wannan ƙungiya ya bayyana magoya bayan ƙungiyar cewa akwai guguwar da take tahowa bayan ƙungiyar ta fafata wasanni uku ƙarƙashin jagorancinsa, ta yi nasara a biyu, ta yi kunnen doki a ɗaya kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce yanzu an riga an wuce wannan mataki na ibtila'i.
A cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ya bara tabbacin cewa abubuwa masu kyau suna zuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce idan akwai wata ƙungiya wanda ta kasance ta nuna tana iya fitowa daga cikin ibtila'i a shekarun baya bayan nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne. Ya ce magoya bayan ƙungiyar mu haɗu a kakan wasa mai zuwa, shine bayaninsa kamar da mai horo sa Ruben Amorim na Manchester United da bayyana. Nace dai maganan gaskiya shine Amorim shekara 12 kuna cikin wannan ibtila'i. Duk da abin bai taɓa muni kamar haka ba, amma an shekara 12 ana wannan gwagwarmaya. A ci ko a ci gobe ba ku lashe gasar ajin Premier ba tun da Sir Alex Ferguson ya tafi. Amma tun da yanzu ka bada tabbacin cewa za a dawo, sai mu jira mu gani. Shine ko abin da zamu ce. Ko maganar gaskiya ba wai Amorim ne ya kamata ya fito tura saƙon wa neman afuwa, saƙon bada haƙuri wa magoya ba a ina mamallaka ƙungiyar wanda suka yi abin da suka ga dama da Ten Hag, suka yi abin da suka ga dama a kasuwar musun dan wasa na watan Janairu, duk ina suke? Sun bar shi kawai da yana ta jawabi gidi ne kaɗai, kullum ake ta harba bindiga a kansa, kawai yana ta ɗaukan wato zafi da takaicin abubuwan da mutane suke faɗa da maganganu, saboda kullum shi ne yake gana da manema labarai. Ko da yake ba abin mamaki bane, wannan kakan sun saka shi daga watan Nuwamba zuwa yanzu ya gana da manema labarai sau 500 da wani abu. Shine dole ta gana da su, shi ake gani kullum, shi sa kullum ake dora masa laifi, ake ganin cewa shine mutumin da yake da damuwa, amma masu damuwa suna can sama, suna ofishin suna zaune. Gama gaskiya, billahi lazi, Allah kyauta. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa za su sauya abubuwa ƙwarai da gaske, kuma yanzu haka ma sun sauya abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar wanda ba a gani a sakamakon wasanni da ƙungiyar take fafatawa. To ta ina za a bi domin ganin cewa an sauya wannan lamari? Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim tuni dai bayanai suka tabbatar da cewa kungiyarsa ta kulle yarjejeniya tare da ɗan wasa Matheus Cunha akan contract shekaru 5. Yarjejeniya ta tabbata. Yawa bayanan sun tabbatar da cewa abin da ya rage kawai shine ta tuntuɓi Wolves ta ce za ta biya kuɗin fansa na cikin contractin wannan ɗan wasa. Magana riga da ya ƙare. Riga mai lamba 10 tana ajiye tana jiransa a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To magajin Marcus Rashford kenan. Eh, wani ya ce wai Matheus Cunha ba shi da kunya. To bari mu gani rashin kunyansa zai kai shi wani wuri a sansanin Manchester United. Shine abin da zamu jira mu gani. Amma da yanzu Matheus Cunha ya riga shiga aljihun Manchester United kamar yadda muka kwana biyu muna bayani a daidai wannan lokaci. Kazalika jerin 'yan wasa a cikin sansanin Manchester United wanda ake tunanin kawo su a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United za ta mai da hankali ne wajen cefano 'yan wasa wanda za su iya buga salon wasa daban-daban, ba wai kai tsaye waɗanda za su iya bugawa a salon mai horaswa Ruben Amorim na 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya, biyu a gabansu da kuma lamba 9 ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar ba. Bayanan sun tabbatar da cewa Manchester United a daidai wannan lokaci tana kallon tawagata a matsayin tawaga ne wanda ba ta da wato 'yan wasa masu cikakken lafiya wanda za su iya taka rawar da ake buƙata domin ganin cewa sun yi fafutukar fafata wasanni a gasar ajin Premier tare da neman nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ina ga bayan wasan ƙarshe na gasar Europa ne wannan bayani. Nace ba ta da 'yan ƙwallo waɗanda za su yi wannan guje-gujen masu cikakken lafiya kenan, wanda za su yi mintuna 90 suna maka aiki tukuru ba dare ba rana. Liverpool sai da ta samu 'yan wasa irin su Dominic Szoboszlai, su Alexis Mac Allister, kaga yanzu ta lashe gasar ajin Premier. Sai kana da irin wannan kake iya lashe gasar Premier. Sai kana da wanda za su maka gudun minti 120 irin su Federico Valverde. Su ne za su kai ka tudun matsira, irin su Rafinha. Rufa'i ma in ya fara gudu tun daga mintin farko har a tashi. To abin da Manyu take buƙata kenan a halin yanzu, kuma gashi mahukunta ƙungiyar su ma sun hango haka, kuma suna nazarin yadda za a yi domin ganin cewa sun tallafa Amorim a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. An bayyana cewa Amorim yana buƙatar ɗan wasansa na baya wanda suke buga gurbin tsaron ba ta tsike wannan mutum uku su dinga tallafa ɗan wasan gaba suna shiga matakan da za su iya zira ƙwallo ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yana buƙatar ɗan wasan gefe da gefe, wato wing backs ɗin nan a turanci, su dinga turawa su ma domin ganin cewa ƙungiyar ta Manchester United ta samu 'yan wasa biyar a daidai lokacin da take kai harin zira ƙwallo. Bayanan sun tabbatar da cewar Amorim shi da kansa ya gamsu cewar yanzu haka ba shi da 'yan wasan da za su iya taka irin wannan rawa wa Manchester United a gasar ajin Premier kamar da bayanai suka tabbatar. Amma da yawa daga cikin jerin 'yan wasan an bayyana cewa suna kallon Amorim a matsayin wato shugaba wanda ya dace ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman bayan abin da ya faru da ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro ya farfaɗo daga gwagwarmayar da a cikin sassanin Manyu ya kuma dawo kan ganiyarsa tare da shiga gurbi mai kyau, wanda an bayyana cewa hakan ya kasance wani wato misali mai kyau ga mai horaswa Ruben Amorim a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United, wanda 'yan wasan suke kallonsa da wannan abin kamar da bayanai suka tabbatar. Amma banda Alejandro Garnacho, yawa dan Garnacho an bayyana cewa an gaya masa ya ɗauki jakarsa ya tafi.
An riga an yi masa ban kwana a cikin sansanin Manchester United na cewar kwanansa ya kare. Duk da Amorim din mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya ce kakan wasa mai zuwa yana nan a cikin togar Manchester United, babu inda za shi kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To wannan shi yana nan a cewar mai horaswan, amma bayanai daga majiya mai tushe sun ce an ga masa ya nemi sabuwar ƙungiya. Waɗanda aka tabbatar da cewar sun yi adabo da Man U sun haɗa da Christian Eriksen, Victor Lindelof da Jonny Evans, wanda duk sun buga wasannin su na ƙarshe wa Manchester United sun kuma yi adabo da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. United dai yanzu ta ɗauki jakanta, 'yan wasanta sun kwashi jakkunansu, mai horaswa ɗauki jakarsa sun dangana yankin nahiyar Asiya. Dan akwai wasanni guda biyu da za su murza a ƙasar Malaysia kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar, wanda waɗannan wasanni na neman kuɗi ne. Maganar gaskiya kenan, wasanni neman kuɗi ne, kuma na ga har daga Nacho a cikin duk ya kwashi 'yan wasan, kowa an tafi da shi, har da Andre Onana ma da bugan shi a cikin wannan tawagar ba, har da shi duka an tafi, har daga Nacho kuma. Amma bari mu zuba ido mu ga yadda waɗannan wasanni biyu za su kasance zuwa wato makon nan da muka shiga ne za su murza wasannin kafin kuma su tafi hutu, da kafin a shiga nazarin yadda za a yi ƙungiyar da dafagen daga a kakan wasa mai zuwa. Kai mu bar manyan nan haka, mu dubi fafutukar neman dangana gasar zakaru Manchester City, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da Nottingham Forest gabaki ɗaya, kafin kuma mu dubi sansanin Arsenal sai mu dangana wato gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma ka san me, Chelsea sun burge ni ba. Billahi lazi Chelsea sun burge ni. Duk da lissafi da ake na cewa suna gwagwarmaya a wajen gida, suna shan wahala a wajen gida, nasarar ɗaya tak suke da shi a wannan kakan a wasanni 10 da suka gabata a wajen gida. Chelsea ta yi abin da ya dace a daidai lokacin da take buƙatar ta yi abin da ya dace. Billahi lazi dan sun samu nasarar tsallake wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, inda suka doke Nottingham Forest da ci ɗaya tak mai ban haushi. Wasan ta kasance wasa ne mai cike da matsin lamba, na ga maka. Tashin hankali iri daban-daban ba irin wanda babu a wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wasan ya ɗauki ɗumi saboda akwai matsin lamba a daidai wannan lokaci. Amma kuma Chelsea akwai wani dabara da suka yi wanda ya burge ni. Manyan ƙungiyoyi ne suke haka. Yawa, dan sun san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ba abin da suka iya da ƙwallo, su sun ƙware ne wajen tare gida su ɗauki ƙwallo ai wannan guje-guje ai ba ka su je akwatin yadin 18 na ƙungiyar su zira ƙwallo. Chelsea da ta tashi sai ta ba su ƙwallo har kashi 50, ta bar su kawai da wayansu, ta ce sai ku yi abin da za ku yi magani, ba abin da suka iya yi, billahi lazi sun gagare komai ana ga maka. Ka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest tana da hatsari wajen kai harin zira ƙwallo. In har suka ɗauki wannan ƙwallo aka guje a nemi Anthony Elanga ko Morgan Gibbs White a ba su ƙwallo, kai ma ka san rikici ya balle kenan. Amma Chelsea suka sauka suka tare gida da kyau, wanda ɗan wasan su na baya ma Levi Colwill shine ya zira ƙwallo, ƙungiyar kuma ta samu nasara. Sun hana ɗan wasa Morgan Gibbs White da shi da Elanga samun wasu gurabe da za su taka wata rawa. Kwarai ku da gaske abin da suka kina. Amma fa Chris Wood ya samu damammaki guda biyu masu kyau, manyan damammaki mako masu kyau, wanda ya kamata a ce akalla ya zira ɗaya daga cikin su. Dama na biyun da ya samu sai da ya samu isasshen lokaci da ya taɓa ƙwallon a cikin akwatin yadi na 18 ya jira ta kafin ya buga ƙwallon sama. Ai ya kwafsa gaskiya, a ya kwafsa, amma yanzu ya ba da tikiti ne kai tsaye wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea zuwa gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest ɗin yanzu da na ga bayanan da suke cewa ma ƙungiyar wai ta buga wasanni 5 kenan a gida bata samu nasara ba, abin ya bani mamaki gaskiya. Amma duk da haka ba shine yake nufin kakan wasa ta bana ba su taka rawar gani ba. Billahi lazi sun taka rawa gamsasshiya ƙwarai da gaske, sun nuna bajinta ko shakka babu, sun kuma ba mara kunya. Shi kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Nuno Espirito Santo cewa ya tabbas tawagar 'yan wasansa yana alfahari da abin da suke a wannan kakan. Nake ban ga laifinsa ba. Abin da ya kamata yake nan kawai a daidai wannan lokaci. Chelsea ta dangana gasar cin kofin zakaru kamar yadda bayan an karkare wannan wasa mai horaswa Enzo Maresca ya kwashi tawagar ɗan wasansa har da mamallaka ƙungiyar. Todd Boehly yana wannan filin wasa ƙwarai da gaske, wanda dukansu sun dangana ɓangaren magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun shiga murna tare da kalamai da suka dinga bayarwa na sukan mutane da suka shafe wannan kakan suna sukan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mai horaswa Enzo Maresca ya ba da nasa, Levi Colwill shi ma ya ba da nasa. Duk 'yan wasan sun nuna bacin ransu inda suka bayyana cewa yanzu gashi magana ya riga da ya kare. Sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, abin da mutane da yawa suka imanin cewar Chelsea ba za ta iya ba. Wannan ya kasance shine nasararsu na farko a wajen gida wanda ba a zira musu ƙwallo a raga ba tun watan Satumbar shekara ta 2024. Eh, ƙwarai da gaske. Tun watan Satumba na shekara ta 2024 sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kakan. Gwagwarmaya yana nan daban-daban, amma sun zarce makin da suka samu ma a kakan wasan da ta gabata har da guda 6.
Dan wannan mai horo sa Mauricio Pochettino ya kare da maki ɗaiɗai har guda 63 ne. Chelsea a wannan kakar ta kare da maki 69 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Moises Caicedo kama kai ba ka sani a wannan kakan ya nuna bajinta, ya nuna iyawa, wanda ya karkare kakan wasa ta bana inda ya murza wasanni 38 gaba ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fafata. Ya kasance ɗan wasan tsakiya na farko da aikata haka tun tsohon kaftin ɗin ƙungiyar Frank Lampard a kakan shekara ta 2004 zuwa 2005. Kuma ya zama ɗan wasa na farko a tansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ya murza wasannin gasar ajin Premier gabaki ɗaya tun Cesar Azpilicueta a kakan shekara ta 2018 zuwa 2019. Azpilicueta ai jan wuya ne, Azpilicueta jan wuya ne kai lokacin da Azpilicueta ya zo gasar ajin Premier fa da Mourinho ya kawo shi, in baka manta ba badame ne, amma lamba biyu yake buga Jose Mourinho, lamba uku kai afuwa, sorry, lamba uku yake buga. Dan suna da Ivanovic lokacin, Ivanovic yana biyu, dan wasa Azpilicueta yana uku. Ga John Terry ina ga maka wani lokaci da David Luiz duk a cakuɗa su. Billahi lazi wani lokaci da Gary Cahill, baba na Chelsea ma bayan ya ƙwallo fa, billahi azum an yi ƙwallo musamman kakan wasa da Jose Mourinho da waɗannan bayan ya tafi. Kakarsa ta bi kakarsa ta ƙarshe kafin a yi wannan rabuwar baran-baran ɗin idan gana Manchester United. Lokacin Aza malam ba ruwansa, Eden Aza haba yana asalin Aza ɗinsa. Kafin yanzu ya ƙwallo ya ƙare ya jingine takalman sa na wani zalida. Lokacin da suka fafata wani wasa da Man United gama Samuel Eto'o uku rigis ya zara a ragar su cikin kwanciyar hankali. Lokacin su Didier Drogba suna nan, haba malam. Da ne aka yi ƙwallo da Allah. Yanzu Chelsea suna ta fafutukar neman dangana gasar zakaru da suke lashe gasar cin kofin zakaru. To yanzu dai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca yana iya zama ya sha ruwa ƙwarai da gaske ya kwantar da hankalinsa. Duba da cewa ya karkare ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu da aka bayyana cewa su ne mafi muhimmanci a cikin sansanin Chelsea a 'yan kwanaki biyu da suka gabata. Ya samu tikitin gasar zakaru. Saura wasan ƙarshe a gasar cin kofin Conference wanda ana sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta tunkari Real Betis nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanai dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a halin yanzu ta riga ta shiga shirye-shiryen tunkaran wannan wasa, amma alaman tambayan shine daga nan sai ina wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kasuwar musanya 'yan wasa abin da zan gaya maki nan. Cefane, inganta tawaga, shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa, kar ku je ku yi rabon maki a gasar zakaru, billahi lazi na gaya maka. Ita ma Manchester City a wajen gida ne ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage, ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a mataki na uku. Su kan dama sun fita yaƙin neman maki ɗaya ne kacal, suka samu uku cikin kwanciyar hankali aljihunsu suka da shi gida. Abu mafi muhimmanci kenan a gare su dama wannan tikiti na gasar zakaru. Tunda Pep bayan an karkare wasan ya ce wannan tikiti na gasar zakaru ya kasance kamar wani kofi ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta lashe a wannan kakar kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace kun tafi dai salin alan, amma ƙwarai da gaske na da wannan bayani na cewar gurbi na huɗu ko in ce gurbi na uku da tikitin dangana gasar zakaru ya kasance mai matuƙar muhimmanci ko shakka babu. Sun yi ƙoƙari su ma sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Kevin De Bruyne ya buga wasan sa na ƙarshe, Erling Braut Haaland ya zura ƙwallo, Ilkay Gundogan shi ma ya zura ƙwallo. Man City ta yi nasara da ci 2-0, magana ya riga da ya kare. Amma kalaman mai horaswa Pep Guardiola bayan karkare wannan wasa su ne abin da za su baka mamaki. Duk da cewa mai horaswan yanzu ya zama kakan wasa na biyu kenan a tarihinsa da ya shafe shekara 16 yana horas da ƙungiyoyi da ƙungiyarsa ta karkare ba a mataki na ɗaya ko na biyu ba a teburin gasar cin kofin league na cikin gida. Su in dai gasar cin kofin league na cikin gida ne, kakan wasa 16 sau biyu kacal ƙungiyarsa ta karkare ba a na ɗaya ko na biyu ba. Kakan wasan na farko kakansa na farko ne a cikin sansanin Manchester City wanda suka yi na hudun nan. To bayan nan sai wannan kakan da suka kare a mataki na uku a teburin gasar ajin Premier. Babana Pep maye ne. Maganin gaskiya kenan, Pep gasar cin kofin league ya san sirrinta ina ga maka. Kuma shi da mai horaswa Hansi Flick na Barcelona ne gaji suna cewa babu gasar da ya kai gasar cin kofin league na cikin gida wahala, in dai ka ci wannan kofi ya zama na cewar ka taka rawa. Ƙungiyoyin suna taka rawa gaskiya, musamman ma Pep kaka 16 ka yi nasarar kakan wasa biyu ne kacal baka kare a cikin jerin ƙungiyoyi biyu na farko ba, haba mala. Kai bala'i ko shakka babu. Yanzu dai mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa yana sa ran kakan wasa mai zuwa ƙungiyarsa za ta zo gab da irin matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta karkare a wannan kakan. Pep Guardiola ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba shi da wata masaniya dangane da yadda kakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din za ta kasance ko in ce Manchester City za ta kasance a kakan wasa mai zuwa saboda gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata. Ya ce za su shiga kakan wasa mai zuwa a gajiye.
Yawa, tunda ba su samu hutu ba a ƙarshen wannan kakar kamar da mai horo sun yi bayyana. Nace eh, kaman ka sani na zauna a nan ina ta bayani. Ni kada ina gabas da yamma, kudu da arewa, tsakar dare ina ta jawabin duk ƙungiyoyin da za su dangana gasar cin kofin Club World Cup ba riba ba ne ba ma a gare su, sai dai kuɗi da za su samu kawai, amma gajiya shine inda tashin hankali yake na gama. To kaji shi ma Pep ya faɗa shi da kansa. Nace to abin da watakila zai iya hana ku zuwa kankan kan da Liverpool ɗin kenan a kakan wasa mai zuwa. Hutun nan da kake rina fa yana da amfani ba. Yana da amfani. Kaga Barcelona mako 7 za su samu yanzu su huta. Manchester City ba ta da mako 7 da za ta huta. An karkare gasar ranar 13 ga watan Yuli. Barcelona tana magana za ta da atisaye ranar 13 ga watan Yuli ne. To ai kaji inda rikicin yake ai. An ka kai wasan ƙarshe fa shikenan an binne kai kan ka shiga akunka. Hutun da za ku duka dudu ba zai fi na sati 3 ba. Za a dawo gasar cin kofin league na wato cikin gida a daidai wannan lokaci sabuwar kakan wasa za ta kama. Shi ne inda rikicin yake. A to shine inda rikici yake, shi ma Pep ya hango abin ta wannan fuskar ne. Shi yasa yake ba da wannan bayanin tare da wannan nazarin gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bara mu jira mu ga abin yadda zai kasance. Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci baya ji a jikinsa cewa Manchester City tana buƙatar ƙara gina tawaga a kakan wasa mai zuwa. Yace suna dai ɗan buƙatar ɗan sabbin fuskoki ɗaya biyu amma ba da yawa ba su ɗin ma. Yace wannan tawagar da kake ba ko da ke an ka kalli tawagar Manchester City akwai 'yan ball ba. Ba kowa ba ne tsoho. Tsakiyar filin ne kawai za su gyara. Ɗan Tijjani Reijnders ya zo, Rodri ya yi lafiya. Yawwa, Ilkay Gundogan ne zama da cewa yana shigowa daga lokaci zuwa lokaci aka ce fa Morgan Gibbs shikenan. Tsakiyar filin mu an samu mafita. Tunda akwai su Nico Gonzalez ɗin nan suna na 'yan wasan bakan, akwai su ma Bula Hadid, su sai lamba biyu Tino Livramento ko na Andre Cabiason, duk wanda suka samu shikenan. Tawagar ta riga ta kammala, ba wani dogon zance za a yi ba. Tsakiyar fili ne kawai sai lamba biyu da yake buƙata, saboda wannan Matheus Nunes ɗin ba lamba biyu ba ne, ka sani na sani. Amma 'yan wasan gaba akwai su Savinho, Jeremy Doku, dan wasa Erling Haaland, Umar Marmoush duk suna nan a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City, baya buƙatar wani cefa ne gaskiya. Sun yi dabara, wannan miliyan 200 da suka kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu shine gaskiyar lamarin. Gurbin lamba 3 Josko Gvardiol yana na Nico O'Reilly ya fito hankalinsa a kwance. Bangaren tsaron bata tsakiya Abdulkadir Khusanov, dan wasa Manuel Akanji duk suna nan, Ruben Dias, John Stones, kowa lafiyarsa kalau. Sai me kuma abin da kake buƙata shikenan. Magana ya riga da ya kare kawai. Wannan gurbin lamba biyu ne dai sai tsakiyar fili shine inda suke buƙatar inganta, kuma sun shirya domin ganin cewa sun inganta wannan gurabe ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga lokaci inda zai kai mu a cikin sansanin Manchester City nan ba da jimawa ba. To mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wacce yanzu ita ce zakarar gasar ajin Premier tun a ɗan makonnin da suka gabata, kuma ta samu nasarar girgiza wannan kofi bayan kunnen doki 1-1 ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a gasar ajin Premier. To bayan dai wannan 1-1 ya zama da cewa Liverpool ita ce ƙungiya na farko a tarihin gasar ajin Premier da ta fafata wasanni guda huɗu bayan an tabbatar da cewa ita ce zakara a gasar ajin Premier ba tare da ta samu nasara ba. Eh, ba ta samu nasara a ɗaya daga cikin wasannin ta guda huɗu ba tun baya da ya tabbata cewa ta lashe wannan gasa duka. Ehe, amma dai yanzu ya zama da cewa karo na farko sun girgiza wannan kofi a gaban magoya bayan su, kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An tashi a wasa Trent Alexander-Arnold yana kuka yadda kasan zai rasu ko an masa mutuwa. Nace to kar ka bar ƙungiyar mana ka dawo ka ce su baka kontragin ka sanya nuwa kai shikenan. Magana ya riga da ya kare. A to in ba ya son tafiya shikenan sai ya zauna. Amma dai ko yanzu ka tare shi ka ce masa yaya Madrid ne ko zai ce maka a Madrid gaskiya. Ai na ga maka ƙarshe wannan makon da aka shiga zaka ji ana cewa shi ma isa birnin Madrid. Ka tsaya ka gani kuma. A to shikenan. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yayi bayani bayan karkare wannan wasan. Ya ƙara nanata cewa shi fa tun bayan karawansu da Manyu a watan Satumba, tun bayan wannan wasan ya ce ya ji a jikinsa cewa za su iya yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yawwa, ya ce kuma bayan karawansu da Manchester City a watan Fabrairu da suka doke Manchester City, tun a nan ya bayyana cewa zai yi wuya. Yawa, yana ganin tun a wannan lokacin ya gane zai yi wuya wata ƙungiya ta kare a saman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a teburin gasar ajin Premier kamar da mai horo sun ya bayyana. Na ce a to ka hango abin da wuri gaskiya, na yarda da ƙwarin gwiwanka, na yarda da abin da ka gani ƙwarai da gaske. Haka ake buƙatar masu horaswa. Ya zama na cewa tunaninka yana gaba da na kowa, nazarinka yana gaba da na kowa, kuma kana da wannan yaƙin a cikin zuciyanka na cewar ƙungiyarka za ta iya, kuma kai ne dama ya kamata ka fito ka sayar wa 'yan wasan wannan bayanin cewar za su iya ɗin. Shikenan abin da yake nan, kuma gashi sun saya, ga shakar su ta cimma ruwa, yanzu sai mai rage abin da ya rage sai dai kakan wasa mai zuwa su yaƙin neman kare kambun su kawai. Kofi yana sansanin Liverpool, sun lashe wannan kofi. Kaga yanzu na gama alƙalan wasa a gasar ajin Premier sun fusata. Duk wanda yayi wannan dukan mutumin ƙarshen ka kuskura ka saba wani shikenan jan kati ne kawai. Sun riga sun sauya abin, yanzu an daina ba da katin gargaɗi.
Jan kati kawai suke raba an gama ba dare ba rana in dai ka irin wannan abin da Ryan Gravenberch ɗin yi. Ya zama da cewar kai ne mutum na ƙarshe da ɗan wasan gaba na ƙarshe ga kwashe shi yana ƙoƙarin zura ƙwallo, shikenan. Jan kati ne kawai. To kuna ƙoƙari ku ci gaba. Haka ya kamata, in za ku yi shi ku yi shi kawai. In kuma ba za ku yi ba to ku ajiye shi a gefe ku ci gaba da ba da katin gargaɗi, shine rufin asirin ku. Muhammad Salah, kai kasan ƙarya ne ai maganar lashe gasar ajin Premier a cikin sansanin Liverpool ba ai maganar mu ba. To Mo Salah dai a daidai wannan lokaci ya zo kan kankan da tarihin jerin 'yan wasa da suka fi zura ƙwallaye a wato gasar ajin Premier da ba da gudunmawar zura ƙwallo. Gudunmawar ƙwallo da ya bayar a wannan kakan. Ɗan wasa Muhammad Salah gudunmawar ƙwallo 47 bayar. Kasan ya ci ƙwallo 29 ga tallafin zura ƙwallo 18 da ya bayar, wanda hakan ya tabbatar da cewa Salah ya lashe takalmin zinare ta zura ƙwallaye, ya lashe kyautar zinare na ba da tallafin zura ƙwallo a gasar ajin Premier. Bature zai ci maka Playmaker Award. Wannan shine kyautar da aka ba wa Salah. To bayan nan ya tabbata cewa shi kaɗai ne ɗan wasan da a tarihi ya lashe waɗannan kyaututtuka guda biyu, ya kuma haɗa tare da kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan an bashi wannan kyautar a ranar Juma'a da ta gabata. To duka yanzu ya haɗa duka suna cikin ɗakin sa. An bashi kyautar Football Writers Association, wato ƙungiyar marubuta harkar ƙwallon kafa a ƙasar Ingila. Su ma sun ba wa Salah kyautar gwarzon ɗan wasa a wannan kakan. Saura PFA. Eh, wannan shine kankan kan in dai ka lashe kyautar PFA ɗin nan, magana ya riga da ya kare. Wannan kyauta ne na 'yan wasa suke zaɓa da kansu. Ka gane lissafin ai. 'Yan wasa da kansu suke wannan zaɓen, su zaɓi gwarzo a cikin su. To abin da ya rage wa Salah kenan. Yana samun wannan kyautar magana ta riga da ta ƙare. Salah ya karkare kakan wasa ta bana a matsayin ɗan wasan da ya lashe duka kyaututtukan da aka ba ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Salah a wannan kakan, wannan guduma da ya bayar na ƙwallo 47 ɗin ya zama da cewa ya zo kan kankan ne da Andy Cole, tsohon ɗan wasan Manchester United, da shi da Alan Shearer, wanda su ma sun taka irin wannan rawa a shekarun da suka gabata. Amma lokacin da suka haka ba wasanni 38 ake bugawa ba. Yawwa, wasanni 42 ake bugawa. Shi ko Salah a 38 ɗin ya taka irin wannan rawa. Kaga ai dole a jinjina masa, yabon gwani ya zama dole. Yawwa, yabon gwani ya zama dole, duk da yanzu ya riga shiga wannan jadawalin, shi yasa ba a maganan yawan wasanni saboda Salah ne. Eh, ai in ka iya ka iya ne da shi da kini. Kuma ka san shi kuli-kuli ai dangi yake shi da su zogala. Yanzu abin da ya faru kenan da Muhammad Salah a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wannan tawaga da ya samu kansa ya shiga. Yawa, su kuli-kuli ne shi zogale, kaga shikenan magana ya riga da ya kare, a riga asiri ya rufe, hankali a kwance. Muhammad ya riga ya shiga cikin su, sai dai su yi haƙuri. Yawa, sai dai su yi haƙuri da ƙarancin wasanni ma haka. Mu ajiye sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan matakin, mu karkare ta Arsenal kafin mu dangana gasar cin kofin La Liga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta kawo ƙarshen kakan wasa da ya kasance kaka mai cike da ƙalubale ƙwarai da gaske. Dan wannan kakan Arsenal ta sha wuya musamman a ɓangaren raunuka, wasanni da ta yi rashin nasara da bai kamata a ce ta yi rashin nasara ba, wasanni da ta barar da maki kunnen doki guda 10 ta yi a wannan kakan ita kaɗanta. Ya yi yawa ai. To kakan wasan ta kammala yanzu, magana ya riga da ya gare. Amma na gane cewar kaftin ɗin ƙungiyar Martin Odegaard a 'yan kwanakin baya bayan nan ya fusata. Hayanin da kuke a kansa ya ɓata masa rai. Yawwa, wuta kawai ke sakewa yanzu dan in ya ga gurbi kawai. Tun wannan karawan ku da ina ne lokacin da ransa ɓaci na ga AFC Bournemouth ne ake ta hayaniyan ya je zai buga ƙwallo ya gagara buga ko ya fasa ne aka ƙwace. Tun daga nan wasan ku da Liverpool kun ga bala'in da yayi. Karawan Arsenal da Liverpool ya kira wuta. Mai tsaron raga Alisson Becker ajiye ta, Merino ya zara. Kaga wannan ma da ƙungiyar ƙwallon gaba da Southampton ɗirka masa ita kawai. Ƙwallo a raga shikenan. Duk da tsohon mai tsaron ragar Arsenal da shi ma Aaron Ramsdale, amma ya bashi wuta cika kama idan ka iya. To wannan kakan ta riga ta kammala ƙwarai da gaske. David Raya ya tsira da kyautar safar hannu ta zinari na mai tsaron raga da ya fafata wasanni fiye da kowa da ba a tsira masa kwallaye ba a gasar ajin Premier. Duk da shi da Matt Sels ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest, su biyu ne suka raba kyautan, amma kowa an bashi nasa. Eh, kowa an bashi nasa. Kuma Raya, kamar yadda aka kan da ta gabata, ya sake lashe wannan kyauta na safar hannu ta zinari. Arsenal wasanni 148 ta yi a wannan kaka wacce a daga lokaci na ƙarshe da ta fafata wasa ya kasance babu William Saliba ko ɗan wasa Gabriel Magalhaes. Wasanni 148 sun ka ƙarshen sa yanzu. A wannan karan da suka yi babu Saliba ba Gabriel, wanda dukan suna jinyar rauni kamar yadda ka sani a cikin sansanin ƙungiya. To bayan karkare wannan wato karawa da suka yi da Southampton, Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal an tambaye shi dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Yace duk lokacin da ya zauna ya fara tunani dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa, sai ya ji wani daɗi ya shige shi, wani shauƙi ya shige shi saboda abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta shiryo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nace to Arteta, me kuka shirya?
A to shine me kuka shiryo a wannan kasuwa da idan ka zauna ma kai tunanin kasuwa sai shauƙi shi ka fara jin daɗi saboda abin da kuka shiryo. Arsenal ta shirya girka wani tsiya kenan. Arteta ya bayyana cewar ƙwarai da gaske sun riga sun shirya komai yanzu haka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin su yi cefane tare da inganta tawaga ko shakka babu. Nace to bari mu jira mu gani. Eh, bari mu jira mu gani. Tunda mun sani hankalin Arsenal ya karkata ne akan maganar cefano lamba tara lamba tara ko yaushe dan wasan da zai zo ya zira kwallaye, wanda a kwanakin baya ma Arteta ya yi bayani cewa ƙungiyar ta Arsenal in za ta iya cefano ɗan wasa guda uku wanda suke iya zira ƙwallo 25 yana buƙatar su a cikin wannan tawaga. Amma mai horaswa, idan baka manta ba, ɗan kwanakin baya can da suka gabata ya bayyana cewa damuwansa ba wai samun 'yan wasa da yawa a cikin tawagarsa ba ne, a ya bayyana cewa yana buƙatar waɗannan lambobin 'yan wasa tare da 'yan wasa masu nagarta kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya yi magana ƙwarai da gaske dangane lambobin 'yan wasa da kuma nagartansu shine abu mafi muhimmanci a gare shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa wajen inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka sani tabbas makomar Thomas Partey babu tabbas a kanta. Eh, muna tunani zai iya sabunta kontragi, ba zai iya sabunta ba. Sai dai abin da muka jira mu gani ƙwarai da gaske. Kieran Tierney da ya zira ƙwallo a wannan kara da Arsenal da Southampton, magana ya riga da ya kare, ya adabo da Arsenal, zai koma gidansa Celtic, yayin da shi ma Jorginho zai dangana Flamengo a ƙasar Brazil. Duk sun tafi. Dan wasa Raheem Sterling na ƙungiyar ta Arsenal zai koma Chelsea, da shi da mai tsaron raga Neto wanda ka sani shi ma zai koma uwar kungiyarsa ta Bournemouth wanda dama aro suka ba wa Arsenal. Duk sun riga sun kare. To tun kafin adabo da waɗannan 'yan wasa suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Arteta ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ba ta da 'yan wasa da yawan yanda yake buƙata. Nace ban san me mai horo yake buƙata ba. Duk waɗannan uban 'yan wasan da aka lissafa, ka san tawagar Arsenal dama ta kasance da 'yan ƙwallo mutum 22 ne. Yawwa, bayan kafin ma ficewar waɗannan 'yan wasa, yanzu da suka tafi ana magana 'yan ƙwallo 18 aka bar Mikel Arteta da shi. Yawwa, an bar shi da waɗannan 'yan wasan ne yanzu. To kaga ko dole ne yi maganar lambobin 'yan wasa da kuma nagartarsu, don dole sai an koma kasuwa ƙwarai da gaske an yi ƙoƙarin gyara wannan tawaga. Arsenal tana da 'yan wasan baya, 'yan wasan baya bala adadin sun ma fi ko ina yawa, sun ma fi ko ina yawa 'yan wasan baya. Tsakiyar fili ma dai idan Partey sabunta kontragi za a iya cewa falillahi alhamdu babu wani dogon zance. Partey Rice, Thomas Partey, Partey Rice da shi da Martin Odegaard da Mikel Merino, ga Fabio Vieira shi ma ya kamata ya dawo cikin sansanin ƙungiyar. Wataƙila sai dai ka nemi ƙarin mutum ɗaya akalla dai kawai a ci gaba lallaɓa da shi shikenan. Duk da Arteta ya magana lambobin 'yan wasa gashi ya sallamar da wasu. Zubimendi zai zo shi ma. Martin Zubimendi nan ba da jimawa shi ma zaka ji ya tabbata dan wasan Arsenal ne. Bayanin shi ne magana guda ita gaskiya shine Arsenal ba wai maganar inganta, ba wai maganar cefano 'yan wasa ko ƙarin lambobin 'yan wasa ko maganar 'yan wasa masu nagarta kaɗai a nan bayanin ya tsaya ba. Magana ne na ɗaga matakin tawagar 'yan wasan ta zuwa ga mataki na gaba yanzu. Tunda mai horaswan shi da kansa ya furucin cewar kakan wasa mai zuwa kaka ne da Arsenal ta sani tana matakin lashe kofi, dole ta lashe kofi a kakan wasa mai zuwa. To an zo matakin da kawai abin da ya rage yanzu shine su ɗauke tawagar 'yan wasan daga matakin da suke aje mataki na gaba shikenan, wanda wannan dole ne za a buƙaci gudumawar mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shikenan kawai abin da zan ga maka. Kuma wannan gudumawar nasu gudumawa ce mai matuƙar muhimmanci ga Arsenal. Da mai horaswa Arteta ba duk wannan hayaniyar nasa billahi lazi babu gudumawansa na musamman ɗin nan. Kamar da zancen kawai mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. An fidda jadawalin jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a gasar ajin Premier ko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan wasan da aka kammala. Na ga mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, Marcos Alonso na Celta Vigo shine gurbin lamba 3, Lejeune a gurbin tsakiyar wato tsaron baya ta tsakiya dan wasan Rayo Vallecano shi da Dani Vivian na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao. Kazalika akwai dan wasa Ratiu na Rayo Vallecano wanda shine a gurbin lamba 2 ƙwarai da gaske a cikin wannan tawaga. Tsakiyar fili Alex Baena na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal, Pedri na Barcelona, dan wasa Federico Valverde na Real Madrid su ne jerin 'yan wasa guda uku a tsakiyar fili. Ga dan wasa Rufa'i a gaba. Rafinha ka sani dole ne a taka tare da shi tunda shi kadai ne dan wasa guda ɗaya a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da ya zira ƙwallaye 10 ya ba da tallafin zira ƙwallaye 10 kamar da bayanai suka tabbatar. Ko kuma ka san gurbin lamba ta kan wane ne ai? Ko sai na gaya maka? A ba Lewandowski ba ne, kai ma ka san Mbappe ne. Abba ba ka ji suke ce masa ko to shi Kylian Mbappe shine a wannan gurbi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A gefe guda sai dan wasa guda ɗaya tak mai shekara 17 a cikin wannan tawaga, Lamine Yamal. Shine a gurbin lamba 11 ko in ce lamba 7 kamar yadda aka saba ganin sa.
Shine a wannan tawaga ma shine ya ci wannan gurbi bayan rawar da ya taka a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya karkare kakan wasa ta bana a matsayin ɗan wasan da ya fara tallafin zira ƙwallo a gasar gaba ɗaya, inda ya fara tallafin zira ƙwallo 13 kamar da ka sani wa abokan wasansa, kuma ya yanki mutane sau 161. Sau 161 yanki mutane a gasar cin kofin La Liga, wanda a tarihin gasar cin kofin La Liga a kakan wasa guda ɗan wasan da suka taɓa haye wato yanka mutane sau 150 mutum uku ne kacal. Dama biyu ne, yanzu gashi an samu na uku. Lamine Yamal, Lionel Messi da Neymar su kaɗai ne, bayan su ba kowa. Yawa, dama a cikin jadawalin Messi yana da gurabe guda biyu shi kaɗai. Ka san gwaska gwaska ne kuma jan wuya jan wuya ne, babu yanda aka iya sai a rabu da shi. Yawa, tun da shi kakansa sai ku ƙyale shi ya ci gaba da zama aure. Ko guda uku, na ga uku ma yake da shi ba, uku yake da shi. Sai Neymar yana da ɗaya, sai Lamine Yamal shi ma yana da ɗaya. Shikenan Messi guda uku yake da shi kakan wasa uku daban-daban wanda ya yanki mutane sau 150 ko fiye da haka a kakan wasa guda. Babana babba babba ne, ba sai mun je ga wannan wurin ba, mu tsaya mu tare da Lamine Yamal ɗinmu, shikenan mu ɗauki jakakkunan mu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona hankali a kwance. Yawa, saboda zuwa matakin Messi ai an ja da yawa. Maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta karkare wannan kakan wasan cikin salo da iyawa, dan ta samu nasarar doge ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club cikin kwanciyar hankali 3-0. Ba wani dogon zance. An shiga wasan dama Lewandowski yana da ƙwallo 99, Barcelona a wannan kakan tana da ƙwallo 99 a gasar cin kofin La Liga. Lewandowski sai yanke hukuncin zira ƙwallo biyu kawai. Ya zira ta 100 da ta 101 wa kansa da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakan. Ya zama ɗan wasa na 22 a tarihi wanda ya zira ƙwallaye 100 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasanni daban-daban da ya murza ƙungiyar. Na ji mamaki ma da na ga Barcelona wai a wannan kakan ta zira ƙwallaye a bugun kusurwa da bugun tazara har guda 40. Wanda wai a ƙarni na 21 a tarihi babu wata ƙungiya da taɓa aikata haka sai Barcelona ke kai. Guduma ƙwallaye 40 daga bugun tazara da bugun kusurwa, na ce tabɗi gaskiya sun yi bala'i gaskiya. A sun yi ƙoƙari, ban yi tunanin sun yi amfani na ɗauka kawai ƙwallo ake ɗauka a yi ta yankan mutane yadda ya ma ɗin yake ana zura ƙwallo a raga ba. Lewandowski ya bayyana cewar ƙwarai da gaske wannan kakan saura kiris ta zama kakan wasa wato mai matuƙar kyau a cikin sansanin Barcelona. Amma ya bayyana cewar ba damuwa, akwai kakan wasa mai zuwa za su da su ci gaba da yaki. Lewandowski ya bayyana cewar abu mafi muhimmanci a gare su shine lashe gasar cin kofin La Liga, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta lashe wannan gasa kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Barcelona dai an bayyana cewar ba ta da wani lissafi ko wani minti guda na cefanin wani sabon ɗan wasan gaba a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da ake shirin shiga, saboda rawarta Robert Lewandowski ya taka da kuma lambobinsa. Duk da na ga akwai rahotannin da suke alakanta Barcelona da cefano ɗan wasa Julian Alvarez na Atletico Madrid, amma kaji waɗannan rahotannin sun ce ba wannan zancen. Lewandowski shi zai ci gaba da jan ragamar tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, suna ci gaba da takarwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce to ai shikenan, shugaban magoya baya ne dama yake haniya a nemo wani lamba tara zazzafa. To ka ji babu maganar cefano, amma dai maganar gaskiya, kana da ɗan ƙwallon da ya ci ƙwallo 40, menene kuma kake buƙata tsakani da Allah? To magana ya riga da ya ƙare, sai ka jira ka ga in ko kakan wasa ta to abubuwa suka ki tafiya, sai ka irin cefanin Victor Roque, sai ka samu wani mai ɗan sauƙin kuɗi sai ka ɗauki ka sada ka siye shi, shikenan. Haka ake. Victor Roque na Khalid na Barcelona, wani na Victor Roque yana Palmeiras dan bala'i da kai. Wancan an binne shi, ka rabu da shi da Allah. Wasu na ce masa zaki ne ko kura ne, yanzu kan ya zama damusa, damusan ma na takarda. Billahi lazi na ga maka. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana matuƙar jin daɗin sa bayan wannan nasara da ƙungiyar ta samu a wasanta na ƙarshe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya bayyana cewa yanzu lokaci ne na su koma gida su huta. Yawa, ya ce lokaci ne na za a koma gida a kwanta a huta, kuma kamar yadda na bayyana tabbas ƙungiyar tana da makonni guda 7 yanzu da 'yan wasan da za su shafe suna kwance babu abin da za su yi. Duk da 'yan wasan ƙasar Sifaniya za su dangana domin tunkaran wasannin gasar cin kofin UEFA Nations League, wasan kusa da na ƙarshe da kuma wasan ƙarshe idan sun dangana, daga nan kuma shikenan za su koma gida su ma su kwanta aƙalla sati 5 haka suna kwanci domin ganin cewa sun huta tare da shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa. Amma shi Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas a ranar Litinin nan zai dangana ne domin ya samu Deco su gana da wato Deco dangane da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce akwai tattaunawa da ya kamata su yi. Yawa, dan shi ya ce dama mai horaswa ba shi da hutu. Abin da ya faɗa ke ne ƙara na ta ce mai horaswa ba shi da hutu, hutunsa ɗan takaitacce ne. Ya ce zai koma ne su yi wannan gana kafin kuma ya dangana ƙasar Jamus ya je gida domin shi ma ya shakata tare da huta don ya shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa.
Duk da ya bayyana cewa tabbas zai tsaya ya kalli wasanni da kungiyoyi za su murza na wato gasar cin kofin UEFA Nations League a cewar mai horaswan. Nake duk bata ɓaci ba. In ko ba komai ka kalli Yamal zaka ji daɗi. Kamar da nake gaya wani a filin ƙwallo, nake masa Yamal yana taka ƙwallo kawai ka san akwai rikici. Zaka ji daɗi a ranka ma in ka kalle shi yana taka wasa ke ya san wannan. Ya san wannan ƙwarai da gaske. To Barcelona a wannan kakan magana ya riga ya kare, an yi ban kwana da kakan wasa, sai kuma watan Agusta idan Allah ya kai mu, ko in ce watan Yuli, lokacin da za a dawo wasannin share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an bayyana cewa yanzu haka shirin ta shine ta fito da sabon bayani yadda za a inganta alƙalancin wasanni a ƙasar Spaniya. Dan akwai wani gana da aka yi a 'yan kwanakin da suka gabata, an gayyaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wannan gana na yadda za a inganta alƙalancin wasanni a gasar cin kofin La Liga, amma kuma ba a gayyaci Barcelona ba. To ita ma Barcelona tana so a wannan karan a gayyace ta domin ganin cewa ta ba da nata guduma, kuma tana da wasu shirye-shirye ne guda uku wanda take tunanin in aka bi waɗannan hanyoyi tabbas za a inganta alƙalancin wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Mu karkare ta a sansanin Real Madrid. A daidai lokacin da hotunan Baba Mai Furfura suka karaɗe shafukan sada zumunta na cewar ya ɗauki jakarsa ya bar birnin Madrid ya dangana ƙasar Brazil domin kama aiki, sai ga hotunan shi ma Xabi Alonso ya isa birnin Madrid ta ƙasar Spaniya domin ganin cewa ya kama aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace ai shikenan, duk da na ga Hansi Flick ya yi bayani kan mai horaswan, ya ce tabbas sun gana lokuta daban-daban, sun yi magana dangane da abubuwa, ya ce yana san mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Yace ya san salon wasansa, ya san dabaran wasansa, kuma ya sani cewa ƙwarai da gaske ya samu nasarori na musamman a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Yace to ai shikenan, yanzu kan ga ka gashi, sai a wato jajirce a ba mu abin da muke buƙata mu magoya baya, saboda mu ba ruwanmu da wata hayaniya, illa iyaka mu ga ƙwallo a cikin fili ne kawai ana fafata ta, ana yaki a teburi, neman hawa saman teburin gasanni daban-daban ko shakka babu. Carlo Ancelotti ka sani ya tafi, Xabi Alonso ya zo, amma kuma ƙungiyar ta Real Madrid me take yi domin ganin cewa ta inganta tawaga a daidai wannan lokaci? Duk da ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa yanzu tana ji a jikinta na cewar an buɗe sabon shafi ne a tarihin ƙungiyar da mai horaswa Xabi Alonso. Ni ka san tsoro na shine ko duk wannan bayani in an gama masa jifanin abin da yake buƙata a bashi lokaci. A bakar a masa irin na Julian Lopetegui watan Disamba an kore shi saboda abubuwa ba sa tafiya. A'a, mun san ku Madrid ne, eh ba kwa san komai bayan nasara, amma wannan ƙwallon kafan zamanin da kuke ikirarin kuna son buga, kuna son buga, a barku ku buga ta, a kame horaswan da zai iya. Idan har ba ku bashi lokaci ba, wallahi mamaki za ku sha. Billahi azim mamaki za ku sha. Ɗan wasan ƙungiyar dole sai sun sayi abin da shi mai horaswan ya zo da shi. Dole sai sun zauna sun yi nazari tare da karɓan abin da mai horaswan ya zo da shi, dabarun wasan, salon wasan sanu biyu. In ba ka bakon gaba kwan baya za a yi ta. Maganan gaskiya kenan. Kuma 'yan wasan da suka fi ba da wahala wajen karɓar irin waɗannan abubuwan su ne fitattun 'yan wasa. A Madrid ko ka san kowa fitacce ne, kowa na ji da kansa, yana karɓan kuɗaɗe masu nauyi na albashi, yana ganin yana buga Real Madrid shi Gwaska ne, ba a isa a gaya masa abin da zai ba. To dole 'yan wasan sai sun kasa kunne sun saurare shi tare da ba su hankalinsa 100%. Su ba shi hankalinsu 100% shine abu mafi muhimmanci a wannan matakin. Duk da zai atisayensa na kwanakin farko ba tare da Vinicius Junior, Arda Güler da Lunin ba, wanda za su dangana domin fafata wasanni wa ƙungiyoyin ƙasashensu, wato wasanni na ƙasashe har zuwa ranar 15 ga watan Yuni kamar da bayanai suka tabbatar. Daga nan sai su dangana wato ƙasar Amurka, birnin Miami ta ƙasar Amurka, domin ganin cewa sun haɗu tare da wannan mai horaswa, sun haɗu tare da tawagarsa domin ganin cewa sun shirya tunkaran wasanni a gasar cin kofin Club World Cup. Duk da na ga Fidima Federico Valverde an bayyana cewa zai jinya na mako guda kafin ya dawo cikin sassanin Real Madrid din ya ci gaba da murza wasanni. Ka san a wannan kakan fa Real Madrid ta yi samu raunukan 'yan wasa daban-daban har guda 75. Raunukan 'yan wasa daban-daban har 75, na ƙara nanata maka. 75. Sun yi ƙoƙari. Babu mai furfura ya ƙoƙari. Ni ina ga da Buhari Lawan ne muke magana ko da waye nake ga masa, nake masa ka san Allah idan da kun saya babu mai furfura lamba 2 kamar yadda ya buƙata, Allah da yanzu Madrid zan iya bugan ƙirjin cewa suna wasan ƙarshe na gasar zakaru. Ka rabu da mutumin nan, ya san sirrin abin nan, ya san duk abin da ake buƙata a zo ga wannan matakin, ka ƙyale shi kawai. Ni na gaya maka wannan amma ba saya ba. To yanzu kan magana ya riga da ya kariya, Trent zai zo shikenan. Eh, Xabi Alonso kuma ai haƙuri a bashi lokaci. Duk da yanzu mun sani cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Real Madrid sabon dan wasan ta Dean Huijsen ana sa ran cewar shi ma a wannan makon zai iso birnin Madrid, za a gabatar da shi a gaban magoya baya.
Tare da karrama shi domin ganin cewa ya sanya riga, ya sanya hannu akan kontragi, ya zama sabon dan wasan ƙungiyar kamar yadda muke tsammani a daidai wannan gabar. Shi ma an bayyana cewa dan wasa Alvaro Carreras ya murza wasansa na ƙarshe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, inda Real Madrid take lissafin karkare dukkan wata yarjejeniya akan wannan dan wasa nan da 'yan kwanaki masu zuwa, saboda tana so ya kasance tare da Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar nan ba da jima ba a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Haka Mbappe ya lashe takalmin zinari na nahiyar Turai da takalmin zinari na gasar cin kofin La Liga. Magana ya riga ya ƙare. Dama Sala ake jira murza wasa kuma ya murza shi kenan. Dan Lewandowski ya shiga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao yana buƙatar ƙwallo shida ne dama. Ya zo ya zarce Mbappe wa ƙwallo shida yake so. To Mbappe yanzu kan magana ya riga da ya ƙare, ya karkare da ƙwallonsa 31 tare da wato takalmin zinari na nahiyar Turai, gasannin cin kofin league na cikin gida na nahiyar Turai da kuma kyautar Pichichi wanda shi ne na gasar cin kofin La Liga. Mbappe gwaska ne, jan wuya jan wuya ne. Yawwa, maganar zira ƙwallo Mbappe oga ne. Ba wani jan wuya yanzu da zai iya kallon sa ido ya ce masa ƙaryansa, saboda gashi takalmin zinare guda biyu a aljihunsa, gwarzo ne shi, fitacce ne, ya zama da cewa kamar shi ne wani tauraro a cikin sansanin Real Madrid din a kakan wasan da ta kasance ta yi baki-baki wa kowa a cikin sansanin ƙungiyar. Banda Mbappe, alhajin Allah na ka ƙarshen wannan tattuna a wannan mataki, sai wato faifan bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Yawa, a daidai wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya, mu huta lafiya. Kar ka manta kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya.